ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الأرض والسماء، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmi na wannan gari na Arlit a jihar Agadas a ƙasar Nijar, barkanmu da wannan yammaci a wannan babban masallaci na Juma'a da kuma markazi na musulunci da babbar makaranta a cikinsa, Markaz Nurul Huda, a wannan gari na Arlit. Mun haɗu a wannan wuri saboda munasaba guda biyu. Munasaba ta farko, karrama yaranmu da 'ya'yanmu da Allah ya girmama su da haddace wani ɓangare na Alƙur'ani mai girma bayan assasa da buɗe wannan markazi yau shekara ɗaya da 'yan watanni kaɗan. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Yau ga 'ya'yanmu an kawo su, an girmama su, an raba musu kuɗaɗe masu kauri da sababbin kekuna da manya-manyan kyaututtuka don girmama su da kuma zaburar da su da zaburar da sauran ɗalibai don su yi ƙoƙari su samu wannan matsayi nan gaba. Wanda muna fatan insha Allahu shekara mai zuwa iwar haka a sake wani taro gagarumi irin wannan don girmama wasu ɗaliban daban. Ina addu'a ta musamman ga wanda ya gina wannan guri, Alhaji Abdulkadir, da kuma kyaututtuka na kudade da sauran kayayyaki da aka raba wa 'yan takara, 'yan musabaka. Allah ya saka masa da alkhairi, da ɗan uwansa Alhaji Abdulaziz, da duk wanda ya bada tallafinsa da agajinsa wajen ƙarfafan wannan yara. Ni dai tunda na zauna a nan, wallahi nake ta farin ciki, nake ta jin daɗi. Lokacin da muka zo muka buɗe wannan guri a shekarar da ta gabata, ina ta faɗa, ina maimaita, na ce Allah ya sa dukiyar da aka kashe a nan, kuɗin da aka kashe a wannan guri, ba da daɗewa ba mu ga tasiri da amfanin wannan gini. Sai gashi alhamdulillah, cikin agaji da taimakon Allah ta'ala, shekara guda cif gashi 'ya'yanmu sun fara zuwa suna dariya da iyayensu suna murna akan wannan ci gaba da aka samu. Na yi murna, mutanen Arlit, ina muku farin ciki da samun wannan guri na da'awa ta musulunci da makarantun da suka yi musharaka, makaranta wajen guda 10, makarantu na Ahlus Sunna a wannan gari suka zo suka yi musabaka. Wannan abun farin ciki ne ƙwarai da gaske. Nasiha zan yi gajeriya, ba mai tsawo ba, gaba gaba kamar haka. Magana ta farko shine muhimmancin samar da irin waɗannan gurare, marakis islamiyya, wurare da suke tattare da manya-manyan masallatayya da makarantun ne masu yawa da za a samu dama a karantar da mutane addini, kuma mutane su zo su bauta Allah cikin nutsuwa. ‘Yan uwana, ku sani cewa tarihin musulunci ya tabbatar cewa duk inda ake so da'awa ta zama ta samu karɓuwa, to.
To dole sai mutane sun yi hoɓɓasa, sun samar wa da addinin Musulunci wurin gatansa inda za a yaɗa shi. Daga ciki akwai manyan masallatai na Juma'a da na kamsu salawat, da kuma samar da makarantu waɗanda za a rinka karantar da 'ya'yanmu da iyalanmu gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hijirarsa da ya yi daga Makka zuwa Madina, abin da ya fara assasawa yana shigowa garin Madina shine masallaci ya assasa, wanda a cikin masallacin nan akwai makaranta. Ita ce babbar makaranta ta farko, ita ce babbar university ta farko da su Abubakar da Umar da Usman da Aliyu suka yi takharruji, suka yi graduation. Ashe wannan yana nuna muhimmancin musulmi duk inda suke su yi wa kansu gata, su samar da wuraren ibada masu inganci da za a mutunta su, a kimanta su, a yalwata su da dukkan abin da ɗan adam zai samu hutu wajen yin karatu da yin ibada. Manzo Allah ya gina masallacinsa da tubali, ya gina, sahabbai suna jefo masa yana cafkewa. Da masallacin nan dabinai ne a wurin, aka sassare, aka hada da itatuwan dabino, aka hada da duwatsu, aka hada da ƙasa, aka gina masallacin nan, aka yi ta karantar da mutane ilimi. Duk inda masallacin Ahlus Sunna yake, za ga yana tattare da makaranta, ko dai makarantar a gine a gefen masallacin, ko kuma makarantar a cikin masallacin. Ina wannan bayani ne saboda yara masu tasowa, almajiran wannan makaranta da waɗanda suke sauraron mu kusa ko nesa, watakila su yi zuciya nan gaba su rinka assasa irin waɗannan alkhairai a cikin al'umma. Yau ku je Madinan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku ga yadda masallacin Annabi ya zama. Yau ku shiga masallacin manzon Allah, ku je ku ga halka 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 ta ilimi da ake karantarwa a cikin masallacin. Tun zamanin Annabi ba a daina karantarwa ba har yau har gobe. In taƙaice muku zance, a yanzu haka an buɗe university, jami'a university a cikin masallacin Annabi, wanda ɗalibai baƙi za su je su yi karatu, a ba su iƙama, a ba su wurin zama, a ba su abinci, a ba su wurin kwanciya a masallacin Annabi. Ba wai fa azuzuwa da aka ware aka gina wata jami'a, a cikin masallacin ake koyarwa. Don a nuna maka lalle tafiyar da'awa ba ta yiwuwa sai da ilimi. Idan muka koma tarihi, mu koma ƙasar Misira, Al-Azhar Sharif, babban masallaci na duniya, tsohon masallaci na duniya, tsohuwar jami'a ta duniya, sama da shekara 1000 yau. Jami'ar Azhar yau tana cikin manya-manyan universities a duniya. Daga masallaci ta faro. A masallaci aka buɗe halƙoƙi. Yau gashi duk wani course da ka sani na boko da na addinin Musulunci, babu abin da ba a karanta a jami'ar Azhar. Amma fa uwar da ta haifi wannan makaranta da jami'a shine masallaci. Al'umma musulmi, ku koyi da wannan, wanda har yau har gobe a cikin masallacin Azhar akwai halƙoƙi na ilimi, darussa da ake karantarwa, ba a daina yi ba. Wannan yana nuna mana wani abu, yana nuna mana muhimmancin raya ilimi a inda muke sallah, muke ibada. Idan ka je Makka, masallacin Makka da samansa da ƙasansa da can ƙarƙashin ƙasa bedroom ɗin shi, duk makarantu ne ake ta karantar da mutane Ƙur'ani da ilimin addini. Makka ana ɗawafi a nan tsakiyarsa, amma da sassafe a gefensa duk makarantu ne. Shi ma akwai jami'a mai zaman kansa a cikin wannan masallaci. Duniya ta ci gaba, an waye.
Kar mu zauna cikin duhu. Da haka ina kira ga al'ummar musulmi da suke jina a duk duniya, yana cikin taimakon da za ku yi wa addini shine ku rinka gina marakiz islamiyya, ku rinka gina foundations, ku zuba kuɗinku ko a jam'i ko ɗaiɗaikunku, ku rinka yin wannan sadaka jariya. Yanzu ina so in tambaye ka, yanzu za ka iya kwatanta ladan da wanda ya gina wannan masallacin yake samu kullum? Ga hanyar sayan aljanna da kuɗinka kana bacci. Za ka iya kwatanta ladan da wanda ya gina makarantar nan yake samu kullum? Kullum sai an yi sallah fa sau biyar, banda masu nafila, banda masu karatun Ƙur'ani. Ɗalibi nawa yake shiga nan ya fita? Darasin yara, darasin manya, darasin safe, darasin yamma, darasin magariba, isha'i, darasin kaza, duka a iya wannan gini. Yau da ba dan an gina wannan guri Markaz Nurul Huda ɗin nan ba, wataƙila da shaguna ne, wataƙila da gidan mai ne, wataƙila da gurin fakin ɗin motoci ne, wataƙila da gareji ne, wataƙila, wataƙila. Amma yau ku duba yadda gurin nan ya tsaftata, ya ɗaukaka. Ku duba yau mutanen Arlit yadda suke amfanuwa da wannan gurin kullum, a shiga a fita, a shiga a fita, a shiga a fita. ‘Ya'yanmu suna zuwa, iyayenmu suna zuwa, mu kanmu muna zuwa. Da haka ina kira ga al'ummar musulmi, musamman masu hali a cikinmu, ku yi amfani da dukiyar da Ubangiji ya baku wajen taimakon musulunci a inda kuke. Abun bakin ciki, abun tausayi, da yawa daga cikin garurukan musulunci yau a ƙasashenmu na Afirka ba a iya gina masallaci sai da bara, ba a iya gina masallaci sai da roƙo, sai da bambaɗanci. Ba a iya gina makaranta. Mutane sun daina ba da kuɗi ana gina makaranta, mutane sun daina ba da kuɗi ana gina masallaci. Sai a shekara 20 ana gina masallaci ba a gama rufa shi ba. Tun siminti yana kaza har sai ya ninka, ya ninka, ya ninka kuɗi, saboda babu kuɗin da za a gina. Amma mutane ba su daina yawo a duniya suna tafiya ƙasashen waje suna siyan gidaje ba. Ka je Ingila ka sayi gida, ka je Kanada ka sayi gida, ka je Amerika ka sayi kamfani, ka je Saudiya ka sayi gida, ka je gari kaza ka sayi hotel, ka je ƙasa kaza ka buɗe babban shago. Amma a garinka ka kasa gina masallaci guda ɗaya. Alhaji, da me za ka je ka ga Allah rana tashi alƙiyama? Alhaji, me za ka ce Ubangiji idan Allah ya tambaye ka, yaya ka bar 'ya'yan talakawa suna yawo a gari ba su da inda za su tsuguna a koyar da su karatun addini? Sakayya da za ku yi Ubangiji kenan, Allah ya rufa muku asiri ku yi rowa. Allah ya ce ga kunan tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal. Ana kiran ku ku zo ku ciyar saboda Allah. Daga cikin ku akwai masu rowa. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Wanda i rowa yana yin rowa ne dan karan kansa. Wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Allah mawadaci, ku ne talakawa. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan kuka juya baya, kuka ki ku bawa Allah, kuka ki ku taimaka, Allah sai ya canja wasu ba ku ba, kuma wanda za a canja ba za su zamanto irin ku ba. Da haka ka taho ka yi wa addinin Allah aiki, kowa ya cire taransa da kwabansa wajen assasa makarantu da wajen yada alkhairi a cikin al'umma. Yanzu ku duba yaran nan, wani daga cikinsu baban shi maraya ne yaron. Yanzu aka nuna mana yaron ɗan gidan Malam Sheikh Muhammad Awwal. Yau da ba mahaifinsa yana nan da yana kan mumbarin nan. Sheikh Muhammad Awwal kun san shi, Arlit haske ne gare ku. Ya ƙarar da rayuwarsa akan da'awa, ya ƙarar da rayuwarsa akan karantarwa. Yau ga ɗansa ya biyo hanyar zai gaje shi. Da na ga yaron nan na kalle shi na tuna ubansa, wallahi sai kamar na tsuguna a gurin fashi da kuka. Yaro ɗan shekara 12 ya zo ya haddace Ƙur'ani, ya haddace Suratul Anbiya, ya haddace, ya haddace kaza. Shi wannan yana nuna cewa taimakon irin waɗannan yara su yi karatu haske ne ga al'umma. Yanzu yaran nan ba buɗe waɗannan makarantu ba, da suna filin bal, Da suna tsalle-tsalle, da ko nan ba za su zo ba. Wallahi idan yaro baka ɗora shi akan addini ba, zai iya shekara 20 bai taɓa shigowa nan ba. Da haka ku taimaki addini a cikin ƙananan unguwanni, ku buɗe makarantu, ku buɗe masallatai. Mutanen Arlit, Allah ya muku arziki. Mutanen Arlit, Allah ya muku taimako. Mutanen Arlit, Allah ya rufa muku asiri. Garinku ake shigowa daga nisan duniya a zo a yi kasuwanci, a nemi abin da za a ci, a nemi abin da za a sha. Garin Arlit, garin Arlit gari ne wanda yake ya shahara da kasuwanci. Masu neman arziki ba za su irgu ba, gari ne na baƙi. Ba za ku yi amfani da wannan damar ku yaɗa da'awar musulunci ba? Ba ku san ba da yawa daga cikin waɗanda suka yaɗa addinin musulunci sun yaɗa shi ne ta hanyar fatauci, matafiya, mutum ya je wani gari ya samu ilimin addini saboda yawon da ya je na kasuwanci. Mutum ya je a hanyar tafiya ya gamu da wani malami ya samu ilimi. Ku taimaki yaran nan, ku agaza musu. Idan na ga yaran nan yimu yimu a bakin titi, sai ce ina ma da makarantu da za su kula da yaran nan. Gina makarantu irin wannan marakis ɗin, ya kamata a ce nan da 'yan shekaru wannan markaz Nurul Huda ɗin nan mu samu irinsa, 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 irinsa bila adadin. Ɗazu nake gaya wa Alhaji Abdulkadir, na ce masa kar ka gaji, da shi da ɗan uwansa Alhaji Abdulaziz, kar ku gaji da taimakon Allah, wallahi za ku ga alheri a rayuwar. Na ce ku yi kwaleji, ya ce malam an fara kwaleji, za a yi gidan rediyo a gurin nan in Allah ya so da a yi ta yaɗa sunna da karatu alƙur'ani da ikon Allah, kuma da wannan sunan da yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yanzu haka akwai guri da aka tanada, katafaren wuri, za a gina university. Ka san university? Jami'a. Dan Arlit ba sai ya fita ya je Agadas ko ya je Yamai ko ya je Zinder ba, a garin nan zai yi karatu. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ka ci, ka sha, ka sakata, ka wala, ka shantake, kai ilimi, kai karatu duk a gida, ba sai ka kashe kwabo wajen fita daga garinka ba. Don Allah, idan masu kuɗi ba su yi zuciya suka sa kuɗinsu a cikin yawan addinin Allah aiki ba, to sai yaushe? Akwai alheri. Mu yi musu addu'a, Allah ya taimake su, Allah ya riko da hannunsu. Ba ƙaramin aiki ba ne. Wani malam ya tara kuɗi, ya rasa inda zai da kuɗin. Suna nan attajirai masu kuɗi, ba wanda zai ci kuɗinsu sai sun mutu. Idan mutum ya kwanta a kabari, mijin matarsa sai ya fi shi more kuɗinsa. Mijin matarka wanda ya auri matarka bayan ka mutu, kai yanzu baka gina ba, baka tona ba, baka taimaka ba, baka agaza ba, kana ta tarawa, kana ta tarawa, kana ta tarawa, amma baka tara kwanakin da zaka cinye kuɗin ba, baka iya kare kanka daga rashin lafiya ba, baka iya kare kanka daga haɗari ba, baka iya kare kanka daga annoba ba, ba za ka iya kare kanka daga bala'i da ke zuwa ba, kuma baka san ajalinka ba. Da ka yi amfani da dukiyarka ka taimaki Allah, ka taimaki addinin Allah. Wa anfiqu fi sabilillah, Allah ya ce ku ciyar saboda addinin, saboda Allah. Mimma ja'alakum mustakhlifina fi, wanda Allah ya sanya ku zamanto masu mayewa akan dukiyoyin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya baku. Da haka samar da irin waɗannan makarantu da irin waɗannan masallatai larura ne a rayuwa. Ina bayani saboda a cikin ku yaran nan ba mamaki wani Allah ya masa arziki babba, ya samu kuɗi, ya zama babba a gwamnati, ya zama babban ɗan kasuwa. Ku zo ku yi ta yaɗa alheri saboda 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne su zo su amfana. Billahi azimu, ina shaida muku, wannan markazin in kuka taimaka kuka yi shi, wallahi za a samu yara daga Algiers su yi karatu, yara za su zo daga Libya su yi karatu, yara daga Canada za su zo su yi karatu. Yanzu mutane karatu suke nema, wato ba ginin gari ne dame su ba, ina ne ake ba da ilimi mai inganci. Daga Najeriya kan bila adadin za mu yi ta an tayo su ne, za mu yi ta danno su ne, muna turo su gaba su zo su yi karatu. Me aka faɗi? Ba a faɗi ba sai alkhairi. Da haka ku yi amfani da dukiyar da Ubangiji ya baku, ku assasa alkhairai. Malamai da aka ba su amana na kulawa da irin waɗannan wurare su riƙe da amana. Irin wannan wuri ba wuri ne na neman kuɗi ba.
Wuri ne na neman Allah ya bayar. Nema ne Allah ya bayar a girba a lahira. Ba shago ne da za a tara kuɗi ba a nan. Da haka duk wanda ya zo wannan guri ya shigo da kafar bismillah, kafin ya fita kuma in zai fita ya fita da alhamdulillah. Wuri ne na ka zo ka bada lokacin ka yi wa addinin Allah hidima, kamar yadda wani ya zuba dukiyarsa yi wa addinin Allah hidima. Kai haƙuri da albashin da za a baka, ko kaɗan ko mai yawa. Kai haƙuri da dokokin makaranta. Ba a rayuwa sai da doka da oda. Kai kishin taimakon 'ya'yan talakawa da kake ganin su so su karatu. A cikin yaran nan ba mamaki wani ya zama Sudais ɗin garin nan. A cikin yaran nan ba mamaki wani ya zama Huzaifin garin nan. A cikin yaran nan ba mamaki akwai shugaban ƙasa wallahi na Nijar. A cikin yaran nan ba mamaki akwai gwamnan garin nan. A cikin yaran nan ba mamaki akwai wani babban attajiri a ƙasar Nijar gaba ɗaya. Yanzu kuke tattalansa, wataƙila bayan mun mutu muna kabari muna kwance zai zo ya zama ya ce an taimake ni, an bani ilimin addini. Da haka lallai gabar farko ina kira gare ku waɗanda kuka samu dama, Allah ya kore muku, kai hatta talakawa, taro da kwabanku ku yi amfani da shi wajen assasa masallatai da gina makarantu. Masu kuɗi, ku taimaki addinin Allah. Malami mai wa'azi shi ya sauke nauyinsa. Wanda ya haddace Alƙur'ani ya je ya yi karatun addini, galiban malamanku da suke muku wa'azi ba wani fa ya ɗauki nauyin suka je suka yi karatu ba, su suka san wahalar da suka yi suka samo iliminsu. Ba scholarship aka ba shi ba. Wani wanda aka ba scholarship din ba su da yawa, kuma ba ko an ba shi scholarship ya san wahalar da ya sha. Malami ya zama malami, yana koyarwa, yana da'awa, bai da kuɗi, amma akwai bakin bayani. To mai kuɗi shi kuma sai ya zo ya ba da tasu gudunmuwa. Akwai masu koyarwa, akwai masu karantarwa, amma yau 'ya'yan talakawa suna karatu a ɗakunan haya, 'ya'yan talakawa suna karatu a gindin bishiya, yau 'ya'yan talakawa suna karatu, akwai inda ake gaya mu akan kwata, hanyar ruwa ne aka ɗora katako aka mai da shi aji. Yaran nan suna karatu, sauro yana cizon su. Amma a lokacin da muke ɗiban kuɗaɗe muna kaiwa Ingila, muna ɗiban kuɗi muna kaiwa Amerika, muna ɗiban kuɗaɗe muna kaiwa Faransa, muna ɗiban kuɗi muna kaiwa Kanada, muna tara kuɗi muna buɗe wasu kamfanoni a wasu ƙasashe, muna ta ɓoye kuɗi a cikin bankuna. Ba zakar kirki ba, ba kuma taimakon talaka ba. Wallahi wannan ba ni'ima ba ne, ni'ima ce. Ba ni'ima ba ne, azaba ne. Wannan kuɗin ba zama alheri gare ka ba, dan ko ba kuɗi ne wanda ɗan uwanka zai amfana da shi ba. Kar ku yi wasa da wannan dama da kuka samu. Kuma ku samari matasa, ku yi zuciya, ku nemi kuɗi da sunan Allah, ku yi sana'a da sunan Allah, ku shiga siyasa ku yi aiki da sunan Allah, ku je ku yi noma da sunan Allah, ku buɗe shaguna da sunan Allah, ku samu kuɗi ku taimaki addinin Allah. Ba wanda zai taimaka wannan addinin in ba ku ba. Idan ba ku taimaka ba, Allah ya gaya muku sai ya canja ku, ya kawo wasu ba ku ba, sun la yakunu amsalakum. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mala'iku kullum suna addu'a, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, duk wanda yake ciyarwa da dukiyarsa, Allah ka maye masa. Wa a'ti mumsikan talafa. Wanda i riƙe dukiyarsa ya ƙi ya bayar, ya ƙi yi wa addinin Allah aiki, Allah ka jarrabe shi da asara. Wannan mala'ika yake wannan addu'an kullun garin Allah idan ya waye. Haka manzon rahama Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana. Don Allah mutane mu kula, mu taimaki addinin mu ta hanyar ba da ilimi, mu taimaki addinin mu ta hanyar gina wurin karatu da gurin yada da'awa. Wannan shine gari zai yadu. Gina irin waɗannan gurare zai rage mashaya, 'yan ƙwaya, zai rage ɓarayi, zai rage 'yan ta'adda, zai rage rashin albarka a gari, zai kawo alheri a cikin gari. Da haka duk yadda za mu yi mu samar da irin waɗannan wurare a duk guraren da muke a ƙasashenmu, a garurukanmu, mu yi ƙoƙari mu taimaka wannan. Gabar magana ta biyu, magana ne akan iyayen yara. Ina tunatar da ku faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kiyaye kawukanku, ku kiyaye iyalanku da kuma daga wuta wanda makamashinta mutane ne da duwatsu.
La ilaha illallah. Akwai wata wuta da Allah ya tanatar da ita yawmul qiyamati, abin da za a sa mata ta ruru, abin da za a sa mata ta huru shine dan adam za a rinka jibga mata, ta ci dan adam, ta ci, ta ci, ta ci, ta ci, ta ci, ta hayayyafa. Dan adam bai ishe ta ba, sai an ɗauko duwatsu an zuba mata. Shine waqudu hannasu wal hijara. Ga manya-manyan mala'iku masu kauri, masu ƙarfi, masu tsawa, masu fada, suna tsaye a gindin wutan nan, ko wani zai fito su mai da shi. Suna jiran me Allah zai ce musu su yi na yi maka azaba. Kai da ka haihu baka kula da ɗanka ba. Yau ana haihuwa, alhamdulillah, kuma ana gadarar haihuwa, amma mutum nawa ne suke gadarar tarbiyya a cikinmu? Ka tara 'ya'ya baka musu tarbiyya ba, ka tara wa kanka bala'i. Ubangiji ya ce dukiyarku da 'ya'yanku fitina ne gare ku. A wata ayar ya ce maƙiya ne gare ku. Duk wanda ya haihu bai kula da ɗansa ba, wallahi ɗan nan sai ya tsare ka, ya maka get, ya hana ka shiga aljanna. Ka haihu da yawa ko ka haihu kaɗan. Kamar yadda ka san dole ne ka ɗinka kanka rigar da za ka saka ko dole ne ka ciyar da kanka abin da za ka ci ko, to dole ne idan ka haifi 'ya'ya kuma ka tsaya ka kula da tarbiyyar 'ya'ya. Ya ku iyaye, ku sa 'ya'yanku a makaranta. Ya ku iyaye, ku nemi kuɗi ku biya wa 'ya'yanku kuɗin makaranta, dole ne a kanku. Ya ku iyaye, ku sa ido akan shige da ficen 'ya'yanku, mazansu da matansu. Da wannan ne fa duniyar ku za ta yi kyau, kuma lahirar ku za ta yi kyau. Tarbiyya dole ne. Idan ba ku yi 'ya'yanku makaranta ba, idan ba ku lura da addininsu ba, ka zo ka haifi ɗan ƙwaya, ka zo ka haifi ɓarawo, ka zo ka haifi ɗan ta'adda, ka zo ka haifi ɗan fashi da makami, ka zo ka haifi ɗan banza, ka zo ka haifi mazinaci, saboda ka haihu baka sa ido ka kula da shi ba. Yau akwai iyayen da yadda ka san kaji, yadda ka san dabbobi, haka suke ta ƙyanƙyashe 'ya'ya, suna barin suna shiga gari, ba sa kula da su. Ba san cin su ba, ballantana shan su, ba san rigar su ba, ballantana takalmin su, ba san ilimin su ba, ballantana addinin su. Yaya za a yi al'umma ta gyaru a haka? Muna ta haifan 'ya'ya muna zuba su a titi, muna ta haifan 'ya'ya ba mu san inda suka kwana ba, muna haifan 'ya'ya mun yi gabar sun yi yamma, mun yi kudu sun yi arewa. Abin tausayi, abin bakin ciki, wani lokacin har da 'ya'ya mata. Wallahi ‘yan uwana, ba zan iya irga muku sau nawa yarinya mace budurwa za ta zo ta same ni ta ce, "Malam, don Allah na zo ne ka taimaka mini kai min aure." Ina babanki? Ta ce ya gudu malam. Ina mahaifinki? Ta ce wallahi tun da ya saki mahaifiyata ina jaririya ya tafi neman kuɗi, bai sake dawowa ba. Ina babanki? Tun da na kira shi a waya sau ɗaya ce kar in sake kiransa. Gashi na girma, gashi masu nema sun zo, ba ni da kuɗin gado, ba ni da kuɗin katifa, ba ni da alwali. Ina mahaifiyarki? Ta mutu. A ina kike rayuwa? A gidan makota. Me sana'arki? Wanki da guga nake yi, ina wanke kayan mutane, ina samun abin da zan ci. Namiji ya haifi 'ya'ya ya gudu ya bar su, sai wannan al'ummar. Allah sai ya tambaye ku, me kake yi, me kake nema a duniya da za ka tara 'ya'ya ka gudu ka bar su, kuma musamman 'ya mace? Yanzu wannan yarinya idan ta je ta kama karuwanci, wa za a zarga? Kun ji na muku rantsuwa ga Allah, wallahi suna nan barkace, suna nan bila adadin. Wata ta ce, "Malam, kai ne ubata, kai ne ubana, kai min aure, ka sama min miji, ba ni da kowa." Ina uban fa? Ba wai mutuwa ya bayyana raye, ya fantsama ya shiga duniya kawai. Suna nan bila adadin. Da waɗanda suke barin 'ya'yansu ba sa kai su makaranta, Mutuwa ta zo ta riske ka, ka faɗi ka mutu, ka bar 'ya'yanka 'yan mata su zama marayu. Ɗa namiji wani lokaci yana ɗan sauƙin sha'ani, shi kam da ƙarfinsa ma zai fita ya nema. Amma babu abun tausayi irin yarinya budurwa da ta girma ta kai munzalin aure, ba wanda zai aurar da ita, ba ta da ci, ba ta da sha. In ba an yi da gaske ba, mutuncinta za ta bayar ta rayu. Ka sani ko mutuwa za ta riske ka, ba mai kula maka da 'ya'yanka. Jama'a, kun san yau in ka faɗi ka mutu, in ba sa'a kai ba, ƙaninka uwa ɗaya uba ɗaya ba lallai riƙe maka 'ya'yanka ba. Jama'a, kun sani cewa yau in ka faɗi ka mutu, ba lalle yayanka ya riƙe maka 'ya'yanka ba. Jama'a, kun san yau raunin da ya same mu ta kai ga yau idan ka faɗi ka mutu, 'ya'yanka sai dai a kacancana su, a raba su. Wancan aika shi wannan ƙauyen, wancan wata mata ta ɗauka, wacce wani abu nan. Wallahi akwai mutumin da ya mutu, da ya faɗi ya mutu, saboda tsabar ba wanda zai kula da iyalin. ‘Ya'yansa wajen guda 10 kacancana su aka yi, aka rarraba su gaba ɗaya, duk sadakar su aka yi. Wasu tun da suka rabu har abada ba za su sake haɗuwa ba. Ina ilimi? Babu. Me ya bar musu? Babu. Ba tarbiyya, ba kuɗin da ya bari, ba gidan zama, babu. Zulumatun ba'dha fawqa ba'd, duhu na dukan duhu. Wannan yana daga cikin matsalolin da suke damun mu a yau, wanda ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya. Kulawa da 'ya'ya, kulawa da tarbiyya wajibi ne, tilas ne. Yau da Annabi bai yi tarbiyya ba, da an samu su Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu? Yau da ba a yi tarbiyya ba, da an samu manya-manyan malamai irin su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad? Ina su Imamu Bukhari, ina su Imamu Muslim, ina Abu Dawuda, ina Tirmidhi, ina Nasa'i, ina Ibnu Majah? Waɗannan duk manyan malamai ne, wallahi dukansu ba wanda iyayensu ba su ba su gudunmawa ba. Imamu Ahmad mahaifiyarsa tana kai shi masallaci. Imamu Bukhari, uwarsa da ta haife shi kan ɗauke shi da kanta ta je ta jefar da shi a masallaci yana tsalle-tsalle tun bayi da wayo. Ashe iyayensu sun kula da su, ashe iyayensu sun musu tarbiyya. To yaya malam zaka zo kana haifan yaya baka kula da su? ‘Ya'yan titi, abna'u shawari'a, ‘ya'yan titi, kuna rayuwa kamar yadda a ƙasashen Turai ake rayuwa. Mutum ya haihu ya jefar da ɗa a titi kawai, gwamnati ɗauke shi. Ina ubanka bai sani ba, ina uwarka ba ta sani ba, yana rayuwa on his own. Yanzu musulmi, abin da kuke so kenan ku yi? Ba daidai ba ne, kuskure ne. To da wannan ne sai kuke ganin ana samun 'yan ta'adda a cikin suna yawa. To mutum ya tashi ba wanda zai tsawata masa, baya jin tausayin wata uwarsa, bai ma san uwar ba, ina ubansa, bai ma san uban yake ba. Da haka dan an bashi bindiga ya shiga daji, ba wani mamaki a ciki. Kar ka bari rayuwarka ta zama sababi na ƙulla bala'i a garinka. Waɗannan 'ya'yan, ko ku kula da su ko shaiɗan ya zama shine malamin su. Wannan damuwowi da suke damu mu na rashin tsaro, rashin sana'a, rashin aikin yi, wallahi akwai tasirin rashin kulan iyaye da rashin damuwar iyaye da rashin kishin iyaye. Tarbiyya yau ta lalace, shaye-shaye ya shigo cikin matasa bila adadin, shan ƙwaya, shan wiwi, shaye-shaye, buguwar ƙwaƙwalwa. Yanzu waɗannan yara masu shaye-shaye, a cikinsu ne za a samu gwamna? Yanzu waɗannan masu shaye-shaye, a cikinsu ne za a samu babban ɗan kasuwa da zai taimaki al'umma? ‘Ya'yan da ka bari suna shaye-shaye, a cikinsu ne za a samu babban malami a gari da zai haskaka al'umma? Yarinyar da ka barta tana bin maza, ita ce za ta zo ta haifi ‘ya'yan albarka, ‘ya'yan alheri? Me yasa muke yin abu ne ba ma yin tunani? Malakum kaifa tahkumun, afala tadhakkaruna, afala taqilun? Ba ma ɗaukan wa'azi, ba ma hankalta. Wannan lalacewar tarbiyya, iyaye, ko kuna so ko ba kwa so, ku sani sai Allah ya tambaye ku. Ka zo ka bar ɗanka ya zama bala'i a cikin al'umma. Ka zo ka bar ɗanka ya zama ana Allah ya isa a kansa. Ɗanka ya zama in an gan shi sai dai ana rufe gidaje. Ɗanka ya zama in ya shigo gari kowa yana tsorace. Ɗanka ya zama ɓarawo.
Ɗanka ya zama ɗan fashi, ɗanka ya zama mazinaci, ɗanka ya zama ɗan luwaɗi mai neman maza, ‘yarka ta zama karuwa tana karuwanci. Kana ina? Meye amfanin zuwanka duniya? Meye amfanin arzikin haihuwa da Allah ya baka? Ya za mu magance waɗannan matsaloli? Mu kawo ‘ya'yanmu irin waɗannan makarantu. Galiban abin da ake sawa a irin wannan makarantu ba abu ne da zai gagare mu ba. Wai yanzu fa abin da ake buƙata, ka yadda za ka matsanta wa ɗan ya zo makaranta, ka rako shi, ka kawo shi makaranta a koyar da shi. Akwai makarantun da tun da safe in ka kawo yaro ba za ka ɗauke shi ba sai da yamma. Me ka rasa? Ba ka yi asara ba. Kuma ina kira ga irin waɗannan makarantu, idan har iyayen nan sun ji wa'azi da shugabannin irin waɗannan makarantu, to ku rinƙa buɗe ɓangarori kuma na sana'a. Idan kuka riƙe yaro shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara kaza, kar a yi ta ba wa yara karatu zalla ba sana'a. Saboda zai iya yiwuwa yaro ya yi karatu ya gama, ya haddace Alƙur'ani, ya yi karatun boko ɗin ya gama, ya fita kuma ya zo girma ya zo masa bayi da aikin da zai yi rinka samun albashi a wata. Don haka a cikin shekarun da zai zauna a makaranta, a buɗe wani workshop, a yi wani gini babba, kowane yaro ya faɗi sana'ar da zai yi. Wani a koya mai gyaran wutar lantarki, kafin ya gama bokonsa da karatun ƙur'aninsa ya iya. Wani a koya masa gyaran ruwa famfo, an koya masa sana'ar gyaran ruwa na famfo. Idan ya gama makaranta za a ba shi certificate na karatunsa na boko da na addini, ya haddace ƙur'ani, kuma za a ba shi certificate an koya mai sana'a. Wani a koya mai gyaran wuta na sola, a tura su Najeriya, wasu in sun gama shekara ɗaya su je su yi course su koyo yadda ake installation na solar energy. A koya wa wasu ɗinki su zama teloli. Kuna da ƙwararrun teloli a nan Arlit. Ku samu yaranku, ku buɗe babban workshop a makaranta, ku sai keke kamar guda 100, keken ɗinki. Ana zuwa ana koya musu, kamar yadda aka ɗauki malami yana koya musu Faransai, yana koya musu lissafi, yana koya musu Alƙur'ani, yana koya musu hadisi, a ɗauko malami shi kuma yana koya musu tela. Mata ma a buɗe nasu, a samu ƙwararrun teloli mata. Ba yanda za a yi yarinya budurwa ta gama girma, ta gama Ƙur'ani, ta haddace, ta yi iliminta na boko, kuma a zo a yi aurenta ba ta da sana'a. Tana da kekenta da ta iya ɗinka kayan mata, ba za ta wulaƙanta a wajen mijinta tana bani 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 kullum ba. Ga abubuwa da yawa, wani a koya mai business, kasuwa, a koya masa ya ake koya kasuwa. Akwai darasi musamman da za a koya wa yaro, sai a ce idan ka samu sefa 1000, yaya za ka iya mai da ita ta zama sefa 2000 a wata 3, wata 4, wata 5? Koyawa ake yi. Misali kawai za a ce ga wani ya mallaki sefa 500, bayan wata 5 ta dawo sefa 600 ko 700. Ta yaya? A koya masa tun yana yaro ya gane. Wataƙila tun yana ƙarami a koya masa ya sayi kaza a sayar, a sayi kaza a sayar, a rubuta masa shi a allo ga yadda zai yana shiga ƙwaƙwalwansa. Bayan da za a yi yaran ku su gama karatu su zauna a bakin titi ba su da inda za su je, bai zai yi ba. Da haka inda aka ci gaba yanzu ba zunzurutun ilimi kawai ake bayarwa ba, ana koyarwa har da sana'a, saboda gwamnati ba za ta iya ɗaukar nauyin kowa da kowa ba. Al'umma ta yi yawa, bukatu sun yi yawa, hanyoyin samun kuɗin gwamnati ya yi kaɗan, jama'ar ta yi wa gwamnati yawa. Ku koya wa yaranku sana'a. Yaya ake zaman shago, yaya ake sai da kaza, yaya ake sana'a ta kaza. Wani a koya masa fawa, yanka dabba, wani a koya masa dafa abinci, wata a koya mata kaza. Ga abubuwa yanzu daidai da lalle fa irin na mata, in ka koya wa yarinya budurwa lalle, lalle da za ta sa a rinka yi wa mata kwalliya, tana zaune a gidanta za ta rinka samun abu da za ta ci ta sha. Akwai na zamani da ake yi. Don haka ina kira ga irin waɗannan makarantu namu na islamiyyu da marakis marakis islamiyya, tuntunin ku farga, tafiya ta canja, rayuwa ta canja, so muke mu gina ɗan adam ɗin full option. Idan yaro ya shigo nan gurin, Za mu koya masa karatun boko, za mu koya masa karatun addinin Musulunci, kuma za mu koya mai sana'a. Wai me ya saura? Ba abin da ya saura. Da haka ku riƙe wannan, ku canja tsarin koyarwan, ku shishigar tun yanzu. Shi yasa abin da za ka yi mamaki a China, ɗaki ɗaya mutum za ka je ka gani ya mai da shi kamfani. Ɗaki ɗaya a nan yake buga kofin shan ruwa, ya sayi mashin ɗin, ya sayi inji, dama yana da wuta, bai da matsala, ya sayi na'ura mai yin kaza. Da haka ba wani wanda yake zaman banza. Duk wannan fitilun da kuke gani ana haska mana muna yin karatu, duk a China a cikin gidaje, watakila matan aure ne suke yin su. Komai da komai, ɗan adam ba abin da bai iya ba idan aka ba shi ilimi. Da haka wannan saƙo ne ga irin waɗannan marakis islamiyya da ake ginawa, ku kula da sana'a, musamman 'ya'yanmu mata. Ku daina auren da 'ya'yanku mata ba su iya sana'a ba. Ku yi haƙuri, mu gaya wa kanmu gaskiya. Rayuwa yau ta canja. Ɗaukan nauyin iyali, mutum zai auri yarinya ba lallai ya kula da ita ba. Iya ƙoƙarin abin da za mu iya yi, mu nema musu abincin da za su ci sau biyu, sau uku. Amma buƙatun yau da gobe, duk wanda matarsa take yawan cewa ba ni ba ni, faɗa yake da ita. Sai ku koya musu sana'a yadda za su rayu, ba sai sun roƙe ku ba, sun rage muku nauyi. Ba sai ta zo ta ce ba ni tana ƙaramar murya kana wulaƙanta ta ba. Duk wanda zai aurar da yarsa, ya aurar da ita ta iya ɗinki, ya haɗa ta da sabon keken ɗinki, ta iya ta koya. Duk unguwar da ta je sai a fara sanarwa a ce to wance tana ɗinki. Idan ta shiga kicin ta dafa abinci, to sai kuma ta dawo shagonta a cikin gidanta tana sana'a. Aure ba zai mutu ba. Amma duk lokacin da mace za ta rinka ba ni ba ni ba ni, Allah ya ce ku ba ta tabbas, Allah ya ce ku taimaka musu tabbas, amma aljihunku baya iya kulawa da matanku. Da haka idan kiɗa ya canja, ba sai rawa ya canja ba? Tun da rayuwa ta canja, mu ma ba sai mu canja tunani ba? Waɗannan duka hanyoyi ne sababbi na zamani da za su taimake mu wajen samar da kyakkyawan zamantakewa da mu da ainihin iyalanmu. Har yanzu daga cikin abin da nake faɗakar da al'umma, musamman al'ummar gari, shine yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci mu kula da shi, shine kulawa da shige da fice da tarbiyyar 'ya'yanmu. Ba inda ake samun tarbiyya sai ta hanyar ilimi. Babbar hanyar da ɗanka zai samu tarbiyya mai kyau shine ka ba shi ilimi. Wallahi ina gaya muku, duk mai kuɗin da yana gadara yana da kuɗi, bai kai ɗansa makaranta ba, ya kai shi kasuwa, bai taimake shi ba. Ka fara kai shi makaranta ya yi ilimi. Idan ya samu ilimi, to sai ka kawo shi kasuwa. Kaga yana da haske guda biyu, nurul ilmi wa nurul tijarati, hasken ilimi da hasken kasuwa. Ku ba wa yaranku ilimi, ku kai su su yi karatu, ku kiyaye wannan dama da Ubangiji ya baku. Yanzu bari in ɗauki gaba ta farko, shine koyar da yara karatun Ƙur'ani. Mutanen Arlit, daga cikin hanyoyin da Allah zai muku albarka a cikin wannan gari shine ku mai da hankali akan karatun Alƙur'ani. Ku je ku bincika karaf kacaf duk garurukan da kuka sani a Afirka, nan kusa ba nesa ba, duk garin da Allah ya masa arziki da mahaddata Alƙur'ani, to albarka ke sauka cikin garin. Ana samun ƙarancin ta'addanci, ana samun ƙarancin ɓarna, ana samun ƙarancin damuwa, saboda duk yaran garin sun shagaltu da ilimi. Idan ba ku sa yaran ku suka je makaranta suka haddace Ƙur'ani ba, waye zai limancin wannan masallacin bayan shekara 30 mai zuwa? Idan ba ku tura 'ya'yanku suka yi karatun addinin Musulunci ba, waye zai shiga waɗannan azuzuwan ya koyar da 'ya'yanku da za su zo nan da shekara 30 masu zuwa? Idan 'ya'yanku ba su je suka yi karatun addini ba, waye zai je ba ku fatawa ta addini a matsayinku na musulmi? Idan ba ku bar 'ya'yanku suka karanta addini kuka taimake su ba, waye zai shiga gidan rediyo ya je karantar da ku addini? Idan 'ya'yanku ba ku koya musu karatun addini ba tun yanzu, waye zai hau mumbari ya tsaya ya gaya wa mutum 100,000 cewa su ji tsoron Allah a cikin 'ya'yanku? So kike a zo lokacin da za a yi jana'izar ilimin addinin Musulunci? In Ba su ilimin addini ba fa, wasu za su shigo su ba su wani ilimin na banza. Haka al'amarin yake, ko dai ka share masallaci ko ka je ka share bakin titi, ko ka nemi zaman lafiya, ko kuma masifa ta zo ta same ka. Ku taimaki yaran nan masu tasowa, su ne goben garinku. Yanzu inda aka ci gaba, duk yaro da yake da hazaƙa, yake da basira, ana samun wasu attajirai sai su ce a zaɓo musu yaron da ya fi kowa cin hadda ko ya fi kowa cin jarrabawa ta boko. Sai a ce wannan yana da ƙoƙari wajen ilimin boko, bari mu samu wata university a ƙasar waje mu ba shi scholarship, mu ɗauki nauyin karatunsa a tura shi. Ba shekara 4 ba ne, duk abin da zai ci a shekara 4 an biya maka, tafi ka je kai karatu. To bari mu nema masa makaranta a Saudiya. Wannan hadisi ya iya, bari mu nema masa makaranta a Misra. Wannan kaza ya iya, bari mu nema masa kaza. Don Allah, Alhaji Abdulkadir, da kai da 'yan uwanka su Alhaji Abdulaziz, ku ɗan buga misali a wurin nan. Duk yaron da ya kai ya haddace Alƙur'ani kuma iyayensa ba su da gata, daga cikin abin da za ku yi na riƙe wannan gurin shekara 100, ku buɗe ƙofar scholarship. Menene scholarship? Ɗaukan nauyin karatun yaro ɗan talaka wanda bai da galihu, tun da yana da basira, yana da ƙwaƙwalwa. Bayan ya samu ilimi a nan, a nema masa makaranta a Sudan, a nema masa makaranta a Saudiya, a nema masa makaranta a Misra, a nema masa makaranta a Jordan, a nema masa makaranta a Morocco, a nema masa makaranta a kaza. A ɗauki nauyin karatunsa. Digiri ɗin na shekara 4 ne. Ya gama sakandare, ya gama kwaleji, anan yana takarda mai kyau. Tunda ɗan talaka ne bayi da hali, ku ɗauki nauyin karatunsa, ko da da kuɗin makaranta ne, ko da da kuɗin zakka ne, ko da da kuɗin da za a zagaya kwabo da taro. Yau a ce a garin Arlit kun ɗauki yara 10 a shekarar nan kun tura, mutum biyar za su yi karatun boko, mutum biyar za su yi karatun addini. Bayan wasu shekaru za ku tarar da masu ilimi 'yan garinku, a cikinsu za a zaɓi gwamna, a cikinsu za a samu limamin masallaci. Garin zai zama an kori jahilci a ciki. Amma matuƙar ɗan talaka zai yi karatu, ya gama karatu, a masa Allahu akbar kuma a ƙyale shi, ba yi da daman da zai iya zuwa ko Agadas, ai an kashe ilimi. Ku cicciɓe su. Yaro jariri idan ya taso yana rarrafe, ba uwarsa take ɗaga shi ba? Idan ya fara kamawa zai miƙe, ba ɗaga shi ake ana ba shi abin riƙewa ba? In ya girma ba taimakonsa ake ba? To lalle sai an zo da wannan tsari na scholarship. Duk daulolin musulunci da kuka sani, wallahi suna da wannan tsari na scholarship na buɗe makarantu, ana taimakawa 'ya'yan talakawa. Misali, yanzu idan ka je Madina, akwai babbar jami'a ana ce da ita Aljami'atul Islamiyya, Islamic University of Madina. Idan ka je ƙasar Misra, akwai Jami'atul Azhar. Idan ka je Kuwait, akwai wannan jami'ar. Idan ka je nan Morocco kusa da ku, akwai jami'o'i. Wasu ma scholarship suke bayarwa, hanya ce kawai bamu da ita. Yanzu za ka iya tura yaro ya je Misra ya samu jami'a ya yi karatu kyauta, kyauta ba. Ka san me ya hana shi tafiya? Bai da kuɗin biza, bai da kuɗin passport, bai da kuɗin jirgi, amma shiga garin kawai in aka masa hanya zai samu karatu kyauta. Sai dai a sama mai wurin zama inda zai kwanta, abincin da zai ci a shekara gaba ɗaya nawa ne? To dole sai kun zo da irin wannan tsari, ku rinka zaɓen yara masu hazaƙa, ku tura su suna karatu a ƙasar waje don su zo su raya wannan babban gari mai albarka. Garin Arlit ba ku san ba wata rana sai ya kai har Agadas ya cika da mutane, wallahi. Amma zaman da muke yi haka, mu yi ta haihuwan yara muna tara suna zaune nan ba sa fita. A'a, ba ko amshakin ɗan kasuwa bane a cikin ku, in yayi ƙarfi sai ga ya tafi America, ya tafi Ingila, ya tafi China sayan ka, ya tafi kaza, ya je ƙaro arziki. To dole ɗalibai ma idan sun yi ilimi mu taimaka musu. Jama'a, hatta fa akwai jami'o'i na mata. Yanzu misali ga Jami'atul Ifriqiyya Alamiyya, babban jami'an nan ta ƙasar Sudan. Bayan yaƙi da aka yi, an samu zaman lafiya a Khartoum. Yanzu suna sanarwa cewa sun buɗe jami'a A shigo a zo a yi karatu kyauta. Kyauta ba. Sun je sun samo kuɗi a ƙasashen Larabawa, sun taimaka musu, aka ce a ɗebi 'ya'yan talakawa a ba su karatu kyauta, da wurin zama kyauta, shiga aji kyauta, asibiti kyauta, kai jarrabawa kyauta. Kawai abin da ake buƙata, ka yi biza, ka yi fasfot, ka kai kanka. Idan ka je ƙasar Misira haka ne. Har yau har gobe Jami'atul Azhar, yau in ɗan Arlit zai tashi daga nan ya tafi Azhar, ya tafi Misira, yana dira yau ɗin nan babu wani ɓata lokaci, kawai fasfot ɗinsa zai je ya kai a yi masa interview, a ce ka jira bayan sati 2 za a baka aji, za ka yi karatu kyauta. Abinda kawai za ka buƙata, gidan da za ka zauna, abincin da za ka ci, kuɗin motar da za ka rinka zirga-zirga. To me yasa ba za mu tara wannan kuɗin mu taimaki yaran mu masu hazaƙa, masu basira? Jami'ar Madina nan yau fa kana zaune a wayarka za ka shiga ka daddana ka tura takardunka, in kana da rabo kawai sai dai kaga an turo maka ta email ɗinka cewa albishir, an ɗauke ka, je kai karatu a Jami'ar Madina shekara 4 kyauta. Wayar da kan yaranmu ma, mu wayar da kansu su gane irin waɗannan abubuwan, ba su gane ba, amma mun ƙyale sun iya TikTok, sun iya Facebook, sun iya YouTube, sun iya kiɗa, sun iya rawa, amma ba su iya inda za su buɗe wayoyinsu su gano jami'o'i da suke ɗaukan yara karatu ba. A Amerika ana ba da karatu kyauta, a Ingila ana ba da karatu kyauta, a kaza ana ba da karatu kyauta, ƙasashe da yawa ana ba da karatu kyauta. Kai, in ma ba ku kai su ƙasashen waje ba, ban san iya adadin jami'o'in musulunci a Yamai kawai ba, suna da yawa. Akwai wanda Larabawa suka zo suka gina muku saboda a ɗauki 'ya'yan talakawa a kai su, amma abin mamaki waɗanda ba 'yan Nijar ba su suke zuwa su ci moriyan jami'o'in. Ku kuma ina kuke? Kuna ina? 'Yan Najeriya sun zo, 'yan Kamaru sun zo, 'yan Ghana sun zo, 'yan Mali sun zo, 'yan kaza sun zo. Ku kuma gashi a cikin jihar ku, a garin ku. Wayewa ma yaro ya gane akwai irin wannan makarantun da ake ba da ilimi din, a samu digiri, kwalin digiri a ilimi, don su zama malamai masu ba da fatawa, su zama alƙalan mu nan gaba. Ba a samu wannan wayewa ba. Da haka ina kira ga irin waɗannan marakis islamiyya, in an samu dama, dole sai an samu thinkers. Me thinkers? Wato masu tunani wanda za su rinka tuno wa wurin shekara 100 nan gaba mai zuwa. Su aikin su tunani kawai, da sun tuno abu a rubuta. Kuma ku rinka neman shawaran masana, nan da nan za ka ga wurin ya haɓaka, ya ɗaukaka. Ina tabbatar muku in kun yi wannan, kun samar da alkhairi, kuma yaranku da kuka taimake su, bayan shekara 100, shekara 50, su za su zo su riƙe wannan gurin. Lokacin ba Alhaji Abdulkadir, ba Alhaji Abdulaziz, ba Alhaji waye, ba Alhaji, duk suna kabari. Yaran da aka gina suka nemo ilimi a wajen nan, su za su zo su riƙe masallacin nan. Shi dai masallaci yana nan ila kiyamin sa'ati, amma ni da kai ba ma nan, ba garanti, ba wanda zai zauna ya daɗe, kowa tafiya zai yi. Da haka mu kula da wannan janibi, yana da muhimmanci. Yin daurori na ilimi, gayyato malamai su yi daura, a samu wani malami da yake da lokaci ya zo ya zauna sati 2 a nan garin, ya sa musu wani littafi, a ritsa su sai an sauke musu littafin, a masa sharhi iya sati 2 ko iya kwana 10, a yi rikodin, a ɗauka da kyamara, a ɗauka da audio, ya tafi yaran su ta maimaitawa. Hanyar samun ilimi. Ko da Ramadan a ƙirƙiri wata daura ko wata musabaka ta ilimi, a ce ga littafi kaza wa zai haddace, ga littafi kaza wa zai haddace. Malam, da haka ake bayar da ilimi yanzu a duniya, yara su samu karatu a gajeren lokaci, saboda lokacin yana tafiya, ba a hannunmu yake ba, rayuwarmu a hannun Allah take. Daga ƙarshe ina so in ɗan bayar da shawarwari a gurguje, ba don komai ba saboda tsiranmu da kuma kubutanmu yana hannun Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma yana da alaƙa da yaya muka kula da addininsa. ‘Yan uwana musulmi, babu rayuwa mai daɗi, babu rayuwa yaddadda, babu rayuwa mai aminci irin riko da addinin Allah. Riko da addinin Allah, riko da alkitabu was sunna. Ai riko da littafin Allah, ai riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole ne idan mun zo wa'azi mu yi ta maimaita muku muhimmancin ku yi riko da alƙur'ani, ku yi riko da hadisi. Addu alaihima bin nawajiz wa iyyakum muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala, kullu dalalatin fin nar.
Babu wani addini karɓaɓɓe irin addinin da yake rayuwa akan tsarin alkitabu was sunna. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ya ku masu imani, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a, ku karanta alqur'ani, ku karanta sunna kenan, ku bi shugabanninku. Idan kun yi jayayya a cikin komai, ku mayar da jayayyan nan zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi rantsuwa ya ce ba ku imani ba sai kun hukunta Allah, sai kun hukunta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin duk abin da kuka yi jayayya a addinin ku. Da haka da'awar ta ginu ne akan a karanta Qur'ani, a fahimci Qur'ani, kuma a karanta sunna, a fahimci sunna. Duk da'awar da take kira akan ayi riko da Alqur'ani kaɗai, da'awa ce ta bata. Wasu ma kafirai ne kawai suka saka rigar musulunci, wallahi ba musulmi ba ne, arna ne tsibira, suka saka riguna irin na musulunci, suke magana da yare irin na musulmi. Da haka ku kafa wa 'ya'yanku aƙida. Duk wannan tafiyar idan babu aƙida ba inda za a je. Alƙur'ani, hadisi, qala Allahu, qala Rasulullah, Allah ya ce, annabi ya ce. Ku sa yara su ta haddace hadisan manzon Allah, ku ta gaya musu muhimmancin sabon annabi, su girmama sabon manzon Allah, su mutunta sabon manzon Allah, su san muhimmancin sunna, su san cewa ba za su taɓa yin addini ba in ba da sunna ba. Jama'a, Allah shi turo manzon Allah sallallahu alaihi da Alƙur'ani, kuma Allah shi ya ce wa annabi yayi sharhi da bayanin Alƙur'ani a cikin hadisansa. Ba yanda za a yi ka fahimci Alƙur'ani baka karanta hadisi ba. A tare suke, uwa ɗaya uba ɗaya ne. Ba yanda za a yi ka ce ka yi riko da hadisi ba ruwanka da Ƙur'ani. Ba yanda za a yi ka ce ka yi riko da Alƙur'ani ba ruwanka da hadisi. Ɓata ne. Yanzu babu abun kunya a gare ka, ka wayi gari ka ce ba za ka yi aiki da magana manzan Allah ba, ba za ka yi magana da hadisi ba. To idan ba ku ɗora ‘ya'yanku akan aƙida tun alfijirin rayuwa ba, wallahi za a wayi gari ɗanka ya zo yana yaƙar hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bidiyoyi sun yawa, ana ta yi wa annabi kishiya a cikin al'amura. Annabi ya zo da addini, an watsar da addinin annabi, an ɗauki al'ada, an ɗauki gargajiya, an watsar da shari'a, an ɗauki son zuciya. An wayi gari yau wanda yake riko da sunna wai shine ake faɗa da shi, wai shine ya zo da bakon abu. Saboda mutane sun yi bacci, sun daina karanta sunna, an daina yaɗa sunna, an yi rauni wajen karantar da sunna. Makarantunmu an wayi gari me ma suke nufin su karantar ne? Babu tsarin karatu, ba manhajar karatu, ba syllabus ɗin karatu, ba ma saita kwakwalen 'ya'yanmu nan da shekara 30, 50, 40, 60, 70, 100. Yaya za su yi su zo su ba wa wannan addini kariya? Maƙiyanku suna nan dare da rana, akwai na hannun dama, akwai na hannun hagu, akwai na gaba, akwai na baya, akwai na sama, akwai na ƙasa. Duk inda za su bi su raunana ku, su raunana addininku, su raunana da'awarku, za su yi iya abin da za su yi don su raba ku da waɗannan littafai guda biyu, alkitabu wa sunna. Don haka aƙida ta ƙwarai, aƙida ingantacciya, aƙida tabbatacciya shine qala Allahu qala Rasulullah. Allah ya ce, annabi ya ce, wa in tuti'uhu tahtadu wama 'ala rasuli illa al-balagul mubin. In kun yi wa annabi da'a za ku shirya. Allah ya turo manzon Allah ne ya zo ya isar muku da saƙon Allah. Idan kuka yi riko da addini, Allah ya ce, annabi ya ce, to rayuwa ta yi daɗi, rayuwa ta inganta, za a samu kima a wajen Allah, za a samu rayuwa mai daɗi da kwanciyar hankali. Amma matuƙar mutane suka kama da'awar musulunci a baki, amma ba su mai da hankali wajen karantar da 'ya'yansu tauhidi ba, ba su mai da hankali wajen karantar da 'ya'yansu sunna ba, wallahi tallahi za a samu matsala. Za a zo a warwashe aƙidunku, za a zo a raba ku da musulunci, Za a mai da ku musulunci ya zama suna kawai. Wannan shine muke jin tsoro. Muna addu'a ta musamman ga wannan markazi mai albarka, Markaz Nurul Huda, da sauran makarantu da suka haɗu wajen wannan musabaka da aka yi. Allah ya musu albarka gaba ɗaya. Ubangiji Allah, yaran nan da suka yi karatun nan, ya Allah ka tofa musu albarka a cikin rayuwarsu, da mazansu da matansu. Ubangiji Allah, ka samu mana su Khalilul Husari, ka samu mana su Siddiqul Manshawi, ka samu mana su Sudais, ka samu mana su Shuraim, ka samu mana su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ka samu mana su Ibn Al-Qayyim, ka samu mana da manya-manyan malaman duniya a cikin waɗannan yara da suka yi wannan karatu. Ko kuma iyaye, kar ku gajiya, ku yi haƙuri, ku turo 'ya'yanku, ku yi haƙuri, ku ba da kuɗin makaranta yara su yi karatu, ku taimake su, ku rage musu ayyukan gida, ku rage musu yawan yawace yawace. Idan kun yi musu haka, albarka zai sauka a garin ku, kuma alheri zai jagorance ku. Muna fatan Allah ya saukar da alheri a wannan gari, Allah ya sa albarka a wannan gari na Arlit, Allah ya kiyaye dukkan fitintunu, tashin hankali da ake jin tsoro Allah ya kare. Wannan ƙasa ta Nijar, Allah ya kawo zaman lafiya, Allah ya kawo kwanciyar hankali, Allah ya yi dukkan fitintunu, makiya da kuke da su na fili ko na ɓoye, Allah ya muku maganin su, da dukkan ƙasashenmu na Afirka gaba ɗaya, da dukkan ƙasashenmu na musulmi. Ya Allah, ka sani mun yarda da kai, mun yi imani da kai. Allah, kai muka yarda mu bautawa. Duk wanda yake nufin mu da sharri, Allah kaka ba shi dama. Duk wanda yake nufin mu da bala'i, Allah kada ka ba shi dama. Arzikin da ke cikin ƙasar ku da ruwan da ke kuke da shi a wannan ƙasa ta Nijar, Allah ya ba ku ikon tono shi. Allah ya sa waɗannan 'ya'ya su amfana. Allah ya mai da wannan ƙasa ta zama kamar Ingila, ta zama kamar Amerika. Allah ya mai da ita ta zama kamar Saudiya, ta zama kamar Dubai, da cikin dukiyar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bata. Allah ya bada shugabanni na ƙwarai, masu tsoron Allah, masu tausayi, masu jin ƙai. Waɗanda suke shugabancin ƙasar nan yanzu, Allah ka yi riko da hannunsu. Allah ka taimaka musu, Allah ka raba su da fada cikin kuskure. In sun yi daidai, Allah ka daɗa taimakon su. Idan sun yi kuskure, Allah ka nuna musu kuskure. Allah ya haɗa kawukan ku, Allah ya zaunar da ku lafiya, ya kare mu da dukkan tashi hankali a dukkan ƙasashen mu. Ba zan manta da ƙasa ta Najeriya ba, da yi mata addu'a ta musamman, da ta'addancin da yake damu mu a Najeriya, Allah ka yaye mana. Bala'in da yake damu mu a Najeriya, Allah ka yaye mana. Tashin hankalin da yake damu mu a Najeriya, ka yaye mana. Zubar da jini da ake ta yi a Najeriya, ka yaye mana. Satar mutane da ake a Najeriya, Allah ka yaye mana. Zalunci da ake, Allah ka yaye mana. Ubangiji Allah, ka ba mu lafiya, zaman lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali, ka ba mu nutsuwa. Bari in dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Abinda na faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, ina neman afuwar Allah ta'ala. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.